Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Wacce muke sako muku karatun littattafai zafafa da suke nishaɗantarwa da faɗakar da ku masu sauraro.
Abokin Hira.
Tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, wanda muke tafe da wannan sabon littafi mai suna Karuwan Cikin Gida na marubuciya Salma Abdullahi, Mrs. Sabi Injiniya.
Haka muka rabu da Aliyu a wannan rana, ina kuka ina kallon sai ya fita daga gidanmu yana sharce hawaye, wanda har yanzu ba mu sake haɗuwa da shi ba. Soyayyar Aliyu da ke raina ita ta hana min na so wanda Daddy suka liƙa min, wato Barista Kamal, yaro matashi mai tashin samun naira, duk da iyayensa suna da kuɗi baya dogara da nasu domin aikinsa yake yana samu a Turai ya karatunsa. Ya soyayya ta sheƙe aya da 'yan mata kala-kala tun daga Turai har a Kano, amma har a lokacin haɗuwar mu ya ce bai ga matar da yake jin zai so ta ba har a zuciyarsa ba. Ko da ya fara zuwa gona ranar farko da muka kasance da shi a ɗakin saukar baƙi, a raina ya matuƙar ɓaci da shi a ranar, domin duk zancensa ɗaya sai ya shafa min gefen fuskata wai jikina laushi, lalle za a huta. Babu zancen wata ƙauna da ta fito a bakinsa sai sha'awata da yake, ko sakin fuska bai gani daga gare ni ba. Haka muka rabu da shi, ya diran maƙudan kuɗi ya tafi. Na ɗauka na kai wa Hajiya aiko har da murnar da tana faɗin, "Kin gani ko, me baka yafi mai karɓa, ai daɗin ki yayi miki gata, amma me ake da talaka?" Na zambar baki na ce, "Gaskiya Hajiya, tarbiyyarsa ba ta yi min ba, duk maganarsa ɗaya fa da zai min sai ya shafa ni, ni talakan ya fiye min shi 100% don kuɗinsa ba sa gabana." Ta kai min duka, "Don ubanki sai ki je ki ɗaura kanki aure da talakan, har za ki iya kallon ido na ki faɗin haka? Barista Kamar nutsatsen yaro za ki yi wa shari? To ki sani baki da miji sai shi, ko ma me yi miki ai dan yana son ki ne, don haka ke ma ki zage ki nuna masa soyayya don ki janyo akalarsa kanki, saboda akwai 'yan matan da suka fi ki komai da suke son sa, ya tsallake sai ta hukunki don ya biyayya, don haka ke ma dole ki biyayya." Kun ji fa masu sauraro, saboda ba 'yar cikin ta bace. Mu je zuwa. Har ga Allah maganar Hajiya bata karɓa a zuciyata ba, domin zan auri barista ne kawai domin na biyayya ga mahaifina kuma na bar gaban Hajiya na huta, tunda ko ba komai aure yana da 'yanci ga ɗiya mace. Hajiya Zina, mahaifiyar Barista Kamal, hamshakiyar mace ce isasshiya a gidan Alhaji Tahir, wanda sai abin da ta ce ake yi a gidan. Business women ce, tana sare-saren kaya a ƙasashen Dubai irin su Cairo da Egypt da Dubai ɗin da dai sauran ƙasashen ƙetare. Tana da manyan shaguna a Dubai, nan tafi yawan zuwa duk da mijinta mai kuɗi ne ɗan siyasa, amma ta kere shi a arziki fa. Ɗansu ɗaya tal a duniya Kamal, wanda Allah ya ba su ko ɓari bata sake yi ba a bayansa. Sun baiwa Kamal kulawa da gata sosai kafin ya kawo ƙarfi, domin kuwa duk abin da zai yi na asha ba sa kwaɓarsa. Komai zai jajibo na ɗaukar magana ba sa masa faɗa. Ya sha yi wa yaran mata ciki a unguwa, amma ba sa goyon baya su yarda shi yayi, sai ma su ci zarafin dangin yarinya. Dole ta sa komai zai yi a waje na baɗala ba a iya zuwa a tunkari iyayensa da maganar, don an san cin zarafi ne zai biyo baya. Wannan hali nasa shi ya kai shi har girmansa, ko da ya je karatu waje ma haka ya ta aikata masha'a da 'yan mata, sai dai baya shan giya, kuma Allah ya taimaka musu ya tsaya ya karatun domin yana da ƙarfin basira, saboda ko da ya ƙare karatun sun so riƙe shi ya yi aikinsa da su a can, amma iyayensa suka ƙi amince masa don sun fi son kasancewarsa a kusa da su, saboda shi ɗaya gare su. Yana da Najeriya ya fara aiki a wani babban kotu, yana samun salari mai tsoka, wanda mahaifinsa ya zo masa da zancen ya masa mata. Bai yi jiya da shi ba, domin ya san ba za a yi masa zaɓen tumun dare ba, don sun san halinsa da son mace mai kyau. Ba shi da niyyar ya yi aure da wuri, ya fi son sai ya daɗa riƙa, amma bai musu musun ba, saboda duk iskancinsa yana baiwa iyayensa girma da biyayya duk da suna ji da shi ɗin. Akwai wani zuwa da ya yi guna yana sitting room, ya min waya ya sanar cewa in fito gashi ya zo. Sai ni masa ƙaryar ban da lafiya, ba zan iya fitowa ba, ya tafi kawai ya sake da. Ashe bai tafin ba, ya sanarwa Hajiya yanda muka, sai kawai ta bashi umarni da ya zo har ɗaki na ya duba ni, ta nuna masa ɗakin. Aiko ina kwance daga ni sai yar yaloluwar shimi mai shara-shara, ko bra babu a jikina, sai tirikwata da na sa mai kama jikina, baje a gado, ido na a rufe, sai jin shigowarsa kawai na ji. Kafin na magana har ya shigo tsakiyar ɗakin. Na ɗaga masa hannu da sauri na ce, "Dakata a nan malam, waye baka izinin shigo min ɗaki ba knocking ba sallama? Ai ko kai ba musulmi bane ka tsaya daga ƙofa na gyara ko in baka izini ko?" Murmushi ya kana ya ce, Ni da matata sai na tsaya an bani izini? Me zaki ɓoye min alhalin ni zan mallaki komai? Kada ki damu, ni naki ne. Kafin na yi magana sai jin sa a kaina ya kama leɓena yana tsotsa. Da ƙarfi na angaza shi ya tashi ya danƙo ni ya manna na ƙirjinsa, hannunsa biyu akan ƙirjina yana matsawa da ƙarfinsa. Ai ban san lokacin da zuciya ta ciwo ni ba na wanka masa mari. Ba shiri ya sake ni ya riƙe kuncinsa yana kallo na a ƙofale ya nuna ni yana faɗin, "Ni kika mara akan na taɓa jikinki?" Na ce, "An mare kaɗan banza ɗan iska wanda bai san mutuncin kansa ba. Ke, don't shout to me again. Tunda nake babu wani hannu da ya taɓa marina a duniya sai naki saboda na so taimakon ki. To ki sani, ki sa wannan a ranki, sai kin yi nadamar abin da kika yi min wallahi, dan sai kin yi kuka da idonki." Yana kaiwa nan ya fice a zuciya Hajiya bata ga fitarsa ba, ni kuma ya bar ni da tunanin shin me yake nufi da faɗin hakan? Wulaƙanta ni zai yi kenan ya aure ni? To in ma zai sako ni bayan mun yi auren, ani gaba ta kai ni sai in samu in auri masoyina daga baya, kuma dole su Daddy su amince ai. A nawa tunanin fa kenan, amma ashe ba haka ne ƙudurin Kamal ba. A satin ko aka tsaida ranar auren mu wata 2 mai zuwa. Shiru shiru dai Kamal bai zo ba, sai ji ne Daddy ya zo min da wata babbar magana, wai Kamal zai je duba wasu kayan mahaifiyarsa Dubai. Ya ce yana so in bi shi domin mu haɗo lefena a can, kuma zai ɗauki satuttuka in mun je. Tab, ban ɓoye wa Daddy ba, na ce ba zan bi shi ba, ya je shi kaɗai tunda addini bai yarda da hakan ba. Ai ko mari Daddy ya kwaɗa min ya ce zan nuna masa sanin addini ne in har na ƙi bin sa to in nemi wani uban ba shi ba. Hajiya ta ringa zuga Daddy akan dole sai na bi shi ba don raina ya so ba kuwa aka shirya tafiyar Dubai da ni. A ranar da za mu tafin Hajiya ce ta taya ni haɗa kayana a ɗan ƙaramin akwati, ita har da min rakiya bakin motar Kamal wanda ya zo ɗauka na zuwa filin jirgi da direba a gefe, shi kuma sai cika yake na batsiya tamkar wani mijina. A zatona tashar jirgin sama za mu nufa, sai ga akasin haka, direban ya sauke mu a wani babban hotel. Da farko gabana ya faɗi jin ya ce wa direban gobe 11 a.m. ya dawo ya ɗauke mu ya kai mu airport ɗin. Lalle Kamal wato 24 hours za mu yi a cikin hotel ɗin kenan, domin a lokacin 11 ta yi. A baya na ringa bin sa, a hankali nake tafiya tamkar wacce ƙwai ya fasawa a ciki, janye da ɗan akwati na a hannu, shi kuma sai takun ƙasaita yake shi ma yadda ka ga basarake. Travel bag ne a hannunsa ya tsaya a reception. Ina gefe ina ta kalle kalle na har ya gama da su ya zo ya wuce ta gabana ba magana. Na bi shi zagwai zagwai a room 10 ya tsaya ya sa key ya buɗe ya shiga, na bi shi ciki. Ɗakin room and falo ne ƙaton gaske. Ƙaton gado ne sai three seater a gefe guda, ga wani ɗan ƙaramin farji sai toilet ƙarami da kayan kallo da AC a ɗakin. Ya shige cikin ɗakin, ni kuma na ja tunga a nan falon na zube akan kujerar tare da ajiye akwatin a gefe. Ya fito ya fita, jim kaɗan ya dawo da lemuka na kwali da leda a hannunsa. Ya saka ruwa a firjin ya dira lemon da ƙunshin nama a gabana, bai min magana ba. Haka ni ma ko kallonsa ban yi ba. Ya kunna TV Arewa 24, Allah ya taimake ni suna yin fim ɗin da nake so, Kyautata Rayuwa, fassarar Hausa ne. Aiko nan na ba da hankali ina kallo abuna. Yana daga cikin ɗakin abinsa har wajen 12 bai fito ba, alama bacci yake. Na ji shiru sai da na yi sallah kana na zo na buɗe ledar ƙunshin naman na hauci, na gama sha na gama ci na hau shan lemo. Na kwanta akan doguwar kujera sai bacci, ba ni na tashi ba sai la'asar na tashi na yi sallah na ci gaba da kallo na. A lokacin kuma suna maimaita shirin Daɗin Kowa. Duk da na kalla amma tun da bani da abin yi haka na kishingiɗa ina kallon, amma kuma hankalina yana can ɗakin ina tunanin shin ko ya fito ya sallah azahar, ga la'asar ta yi. Sai 5:15 na ji shi a toilet da ke tsakiyar ɗakin. Ban lura shi ya fito ya shige ba ma. Na yi tsaki a raina na ce, "Allah ya wadar naka ya lallace, sallar ma sai an yi mata Afirkanta, lallai sanin addini ya yi ƙaranci a gunsa." Bayan sallar isha'i ya kawo min abinci a takeaway, tuwon shinkafa miyar agusi. Shi ma a nan falon ya ci nashi yana kallon tashar Namun Dawa. In taƙaice muku, a wannan ranar ko maganar arziki ba ta haɗa ni da shi ba. Sai da safe yake ce min in shirya, direba zai zo ɗaukar mu zuwa airport, jirgin 11 za mu hau. Dama a cikin ɗakin ya kwana, ni kuma a falo. Da asuba alarm na sa a wayata, a lokacin sallar yana yi ya buga, na tashi na yi ta. Shi ma sai 10 na safe ya fito ya shige toilet ya ɗauro alwala ya shige ɗakin don tada sallar ƙara'i, don sai dai a ce ƙara'i ta wuce a kira ta sallar asuba. Ya kawo kayan kari na karya, ina gamawa da na ga yana cikin ɗakin a gurguje na faɗa toilet na wanka a ciki na shirya, dama na saka key saboda tsaro. 11 saura mun gama shirin, direban akwai gudu don 11 a airport ta mana. A cikin jirgi ne mamakinsa domin ya saka min fuska sosai. Kujera ta na kusa da tashi, hannunsa ya sa ya riƙe nawa gam yana zolaya ta, wai ya san yau na fara hawa jirgin sama, bari ya riƙe ni kada na yi Ƙauyanci. Ni dai ban ce masa ko kanzil ba, ba ma fara fuskata domin lamarinsa ya ɗaure min kai. Sai da ya ga za mu bar gida shine zai sakar min rai, to lallai akwai wani ƙuduri a ransa da ke kaina, kuma Allah ya fi shi. Tuni na hau karanto addu'o'in tsari cikin zuciyata. To ko da muka isa Dubai ma nan nan ya ringa yi da ni tamkar zai mai da ni ciki. Babban hotel ya kama mana, amma ɗaki ɗaya ne babba ya kama. Ban ɗago nufinsa na yin haka ba. Tare da ce min wai na shiga na watsa ruwa na zo na kwanta ko na samu in huta, in kuma ba zan iya ba shi sai ya min muguwar harara ko kawai na watsa masa. Nan da nan ya ja bakinsa ya shiru. Gado ne babba a ɗakin da ya sha lallausan zanin gado, sai doguwar kujera a ɗakin, sai kayan kallo da firji kamar dai wanda muka baro, sai dai ya fi wancan girma. A wajen kwanciya da daddare sai ya ce ni in hau gado, shi zai hau kujera ya kwanta. Ban kawo komai ba, na bi abin da ya tsara. Kwanan mu ɗaya hotel ɗin ya ce mu shirya mu je in gano shagunan kayan mom ɗinsa. Aiko hakan akai, dan mun je na gaggano na baiwa ido na abinci, tabbas mahaifiyarsa ta kama ƙasa. Da muka koma gida ya sa aka kawo mana abinci a hotel ɗin. Duk abin da aka dire mana shawarma kawai na ci, ban kula sauran ba. Shi kam har pizza ya ci. Ina zaune ko kallo bai ishe ni ba, ni ma saboda in na ce zan sakar masa fuska na ga alamar sai ya zaƙe. Da yake ya kunna mana tashar Bollywood sai nake ta kallo na, sai dai na ɗan saci kallonsa kaɗan in na ga yana latsa waya a gabana. Suka yi waya da budurwarsa, na ji yana ce mata ya zo amma shi da ƙanwarsa ne, ta yi haƙuri sai dai kafin ya koma zai neme ta. Ko a jikina ban damu ba, na ci gaba da kallo na. Cikin dare ina kwanciya, abin mamaki sai jin mutum na yi a jikina ya ƙwaƙume ni yana shashafa ni. Na iyayi na gani na ture shi na kasa, ga duhu. Duk da na san shi ne ta wajen ƙamshin turarensa, na ce wallahi ko ka ƙyale ni ko kuma in maka ihu. Ya ce oya yi sauri ki, kada ki fasa, ko me zaki ba mai zuwa ƙwatar ki, balle tare aka gan mu, kowa ya gan mu kuma ya san honeymoon muka zo. Wallahi ko ki tsaya mu ji daɗin mu a natse ko kuma in sha nawa daɗin ta ƙarfi da yaji, tunda kin san yau ba mai ƙwatar ki ba kuma bakin tsiwa balle hannun mari. Maganarsa bata sa na tsorata ba, sai ma wani ƙarfi da na sa dan na ture shi amma na kasa. Ya ringa matsa ni yana shan bakina ta ƙarfi, duk sai da jikina ya mutu maris na kasa kataɓus da zigidar ya min, sai da ya cimma burinsa a kaina. Wai ai wannan ranar na sha kuka har da majina. Ya sha zagi a gona da duka amma bai kula ba. Da ya san ya samu abin da yake so ma sai ya juya baya akan gadon ya baccinsa. Idan na ce muku a ranar na samu yin bacci na yi ƙarya. A zaune na kwana sai da na ji agogon wayata ya buga ni a lokacin sallar asuba, sannan na sauko na je toilet na tari ruwan ɗumi na shiga na gasa jikina, na yi wanka, na ɗauro alwala, na fito na tada sallah. Shi ko ba shi ya tashi ba sai 10 na safe ya shige toilet. Ina nan akan darduma da na taho da ita ina ta jan carbi ina istighfara akan Allah ya yafe min. Nan gani nake tamkar na aikata babban kuskure ne a ranar, duk da ba da amincewa ta aka yi hakan ba. In ka kalli manyan idanuna da suka kankance suka yi jazir saboda kuka sai ka tausaya min. Ina kallon sa ya fito ya zo ya yi sallarsa ya koma gado ya ci gaba da baccinsa dan wulaƙanci. Na ji wata muguwar tsanarsa ta ƙaru a raina. Wai wannan mara ɗa'ar ake so na aura har wata ran a kira shi da uban 'ya'yana. Hawa.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu takaita, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing da liking domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.